Minal ta ce, "Haba Lengzi, ina za ka je kuma? Ai ni ko kaɗan wallahi ban ji kaman an min abu ba." Lengzi ya ce, "Haba dai, bura uba, car uba, me kika ce? Ni wallahi gaba ɗaya ma yunwa nake ji, ban da ƙarfi komai, ni bazan iya yin komai a yanzu ba saboda ni na tafi ban ciyo komai ba." Haba, sai a take Minal ta tashi, dama ta gama shirya dinner, ta siyo wasu kaji haka ta yanka, ta dafa abinci, dama ta shirya mai saboda ya ci ya samu kuzari. A take ta tashi ta ɗauko wani kula cike da abinci, ta zo ta ɗeba ta sa ma Lengzi. Lengzi suka hau cin abinci, ya ce, "Kai Minal, wato gaskiya ke duniya ne saboda da kika iya karɓa na haka. Ni yau inda kika ce za ki sumar da ni gaskiya sai na iya ƙoƙari na in samu dai samun in gamsar da ke. Ki fita sha'anin maganar suma don gaskiya ƙarro wanda nake yi na ruwan nan gaba ɗaya sai kina so ki ƙar min da ruwa." Sai suka ci gaba da cin abinci, suka ci abinci suka ƙoshi. Ta tashi ta je ta buɗe firij ta ɗauko wasu pop cola masu sanyi haɗe da Maltina ta kawo ta ajiye masa. Sai ya tambaye ta to bata da irin su Predator ne, irin energy drink hakan nan. Sai ta ce akwai su mana. Sai ya ce to ai ke inda kin san me amfanin energy drink da ba za ki kawo min irin waƴannan abubuwan ba. Ta ce to kana son su ne kenan? Sai na ce to ai shi ne ƙarfin kenan, ai baki ji sunan an ce energy drink ba. Ta ce to ba matsala ko ta ɗauko mini? Na ce mata eh mana. Sai Minal ta tashi da gudu ta je ta ɗauko wannan energy drink ɗin. Aka kawo ma Lengzi abokin nata suka ci abinci suka ƙoshi. Suna cikin haka kenan kawai sai ga kiran abokinsa ya shigo, wato Nectar Boy. Nectar Boy kira sai Lengzi, ya ne kana ina? Lengzi ya ce gaskiya yau ya faɗo cikin wata gidan tarko, yana cikin tarko yau. Nectar ya ce ban gane tarko ba. Ya ce yau ina cikin tarkon Minal mana. Nectar, kai kam kawai yau ka shirya a zo a ɗauki gawa na a gidan nan. Ya ce ban gane ba, me ya faru kuma kana cewa za a ɗauki gawanka? Yau ne kam sai dai in kwana in kwana in tashi. Yau ne kam sai dai a zo a ɗauki gawana saboda yau Minal ta ce sai ta sumar da ni a wannan gidan. Ya ce a garin ya? Ya ce kayan daɗi mana, ko kai ka manta ne? Nectar ya ce haba, haba ne, haba Lengzi. Kai fa na san ka fa, you are very very intelligent kuma very strong. Na san ba za a kunyatar da kai ba, ba za a kunyatar da kai ba, ba za a kunyatar da maza ba. Lengzi ya ce kawai Nectar ka bari. Abun yau kawai ta fi ƙarfi saboda wallahi a gajiye yake. Amma yanzu dai ta ɗan kawo masa abinci suna ɗan ci. In ya ɗan gama ci ya sha su energy drink. In ƙarfin ya ɗan dawo ya dai ɗan iya ƙoƙarinsa. Minal ta ce ai yau kuwa ba inda za ka je sai dai ko duk da Nectar Boy ɗin ya zo ya karɓe ka. Ya ce to ba matsala. Sai suka fara yin, suka gama cin abinci suka wanke hannu suka koma suka je aka ci gaba da gogawa kenan fa. To nan fa Lengzi ya kira Nectar Boy ya ce to duk sa'in da ka ga na kira ka ka ɗaga kira to ina buƙatar taimakon gaggawa. Wallahi Nectar Boy sai dai kai za ka zo ka ƙarasa wannan harƙallan. To Nectar Boy dai kun san dai a littafi duk inda kun ji an ce Nectar Boy mata tsoronsa ake ji saboda mutum ne jarumi na iya sarrafa ko'ina na ba da morewa duk ƴa mace. To haka dai suka ci gaba dai suka more, can anjima sai ga an ƙwanƙwasa ƙofa. To waye zai shigo? Nectar Boy. Nectar Boy ya shigo cikin gida ya ji abokinsa yana ihu kamar zai mutu. Ya ce Lengzi ga nan a ƙofa. Sai ya ce ka shigo ka buɗe ƙofar. Yana shigowa ya hangi abokinsa yadda yake naƙashe, ta gama naƙasa shi ta ko'ina saboda tana zillo ne a kan shi. Can sai Nectar Boy ya iso, to me zai faru?